الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasi na 11 cikin fassarar littafin Zuhudu na Imamu Ali ibn al-Hussein, inda za mu tashi harfu zai da mala yake cewa: a ya'tazzu al-fata bil mali zahwan wa lam ya'lam bi anna ad-dahra ghazi, ayakhtalu al-fatiyu bima hawahu wa ma fihi yafutu min i'tizazi, wa yatlubu dawlata ad-dunya jununan wa yansa ma ladayha min hamazi, wa mar'aha al-wakhim li ra'ihi, wa dawlatuha mukhalatatu المخازي، ونحن وكل من فيها كسفر أناخ بالرواحل للهجاز، تنادوا عن قريب قائلين دنا منا الرحيل على وفازي، جهلنا كأن لم نختبرها على نقض العهود بلا نجاز، تنبه إن عاشقها يعيش على طول التهاون والفنازي، ولم نعلم بأن لا عصب فيها ألا لبث فيها، وهل تمحى الحقيقة بالمجاز، ولا تغتر في الدنيا بفرح ولا تفريج غير الاجتياز. ما ليكي cewa أيعتز الفتى بالمال زهوا، shin matashi, shin yaro, shin mutum zai nemi ɗaukaka bilmali da dukiya, zahwan don girman kai, ai kibran, walam ya'lam bi anna dahra ghazi, bai san cewa zamani na kawo mai hari ba. A yahtalu fatiyu bima hawahu, shin yanzu matashi zai riga takama da abin da zuciyar shi take so, wa ma fihi ya futu, kuma abin da ke tare da shi din yana kwacewa, min i'tizazi, gurin neman ɗaukaka. Ma'ana duk sanda kake neman ɗaukaka, sanda ka dage sai ka samu wani abu, to kuma da kwai abin da kake rasawa. Idan ka dage sai ka samu duniya ko ta ko ina, ka manta da wasu abubuwan da Allah ya ma, to za ka iya rasa mutunci, za ka iya rasa rai, za ka iya rasa lafiya. Wato kana can neman ɗaukaka kuma kana rasa wani abin da hanyar neman ɗaukakar da kake yi. Ya ce wa ya tulubu daulatar duniya jununan, yana neman daular duniya da shanawar duniya da rayuwa faca-faca, jununan abu a haukace, neman kuɗi a haukace, neman mulki a haukace. Wayansa ma ladaiha min hamazi, yana manta abin da ke tattare da duniya na yaudara. Yanzu nan sai ta nuna ka kaman kai ne, an jima minti kaɗan sai ka ji ba da kai take yi ba. Wa mar'ahal wakhimu li ra'ihi, gurin kiwon duniyan nan kuwa guri ne da yake da abincin alwakhim. Idan aka ce alwakhim, shine abincin da mai ci ya ci wanda bai dace da cikin shi ba, wanda zai iya sabbaban mai da matsala ko kuma ya ɓata mai ciki. Wato ita duniyan nan wani gurin kiwo ne wanda abincinta bai dace da cikinmu ba. Wa daulatuha mukhalatatul mukhazi, daular duniyan nan, shanawar duniyan nan kuma cakuɗe take da wulaƙanci. Kana cikin neman kuɗi, neman tara duniya, yanzu nan sai kai karo da zuban mutunci, yanzu nan sai kai karo da wulaƙanci a duniya. Cakuɗe suke, ita daular duniya cakuɗe take da wulaƙanta da alkhizyu, shine makhazi. Ya ce wa nahnu wa kullu man fiha kasafrin, da mu da duk wanda ke cikin duniyan nan ko kaman matafiya ne, ana hubin rawahili, waɗanda suka zaunar da raƙumansu lil jihazi don su shirya. Kamar matafiya ne sun zazzaunar da raƙumansu, suna ƙara ɗaɗɗaura kaya, mai cin abinci na ci, mai shan ruwa na sha, mai zuwa bayi na zuwa, ana maza maza a tashi. Tanadau an ƙaribin ƙa'ilina, a cikin matafiyan mai kira yana kira nan kurkusa, yana cewa dana minnar rahilu ala wafazi, lokacin tashi ya kusa, a maza a har haɗa kaya a tashi nan kurkusa. Wato mu zaman duniyan nan kamar wanda suka zauna ne, kamar matafiyan da suka zaunar da raƙumansu ne.
Suke shishshiryawa za su ƙara gaba. Kuma a cikin shirin da ake, mai kira na kira jama'a cewa kowa ya maza ya shirya, mun kusa tafiya. Haka duniya take. Ya ce jahilna ka'an lam nakhtabirha, mun jahilci duniyan nan kamar ba mu taɓa gwada ta ba. Ala naqdil uhudi bila najazi, gurin warware alƙawura irin na duniyan nan ba ta cikawa. Duniyan nan yanzu nan za ta yi alƙawari da kai, ta nuna ma kamar kai ne, amma ba za ta cika ma ba. Da yawan mutane sun ɗauko burori na su zama wani abu, ba su zama ba. Sun ɗauko burori na tara wani abu kuma ba su tara ba, sun tafi, ko kuma tarawa ta gagara. Mala ya ce tanabbah inna ashiqaha ya'ishu, ka faɗa kufa cewa masoyin duniyan nan, ashiqaha, saurayinta, saurayin duniyan nan, dama budurwar wawa ce. Ashiqaha shine mai santa, saurayinta ko, ya'ishu yana rayuwa ala tuli tahawuni, akan tsawon wulaƙanta, wannafazi, da zaman jiran gawan shanu. Ma'ana duk mai jiran zaman jiran duniyan nan ya maza ya tara wani abu ko ya samu wani abu, to yana jiran zaman jiran gawan shanu ne. Yanda shanu ke jiran gawo shine zuwa suke, gawan bai faɗo ba, su tsaya a gindin bishiyar sai iska ta kaɗa, in akwai wanda ya nuna sannan ya faɗo, sannan su ci. Ba su da tabbacin iskar za ta kaɗa yaushe ne, babu. To don haka mai soyayya da duniyan nan yana rayuwa a cikin tsawon wulaƙanci da jiran gawan shanu. Walam na'lam, kuma ba mu san cewa Allah lubtha fiha ba, babu wani zama a duniyan nan. Wa hal tumhal haqiqatu bil majazi, shin yanzu haƙiƙa majazi zai goge haƙiƙa? Duk wanda ke karatun ilimin balaga ya san abin da ake ce ma haƙiƙi da majazi. Haƙiƙi shine zahirin abu, majazi kuma abin da yayi kama da shi, gashi nan kamar da gaske kamar ba gaske ba. Kamar da Allah maɗaukin sarki ake ba da misali, wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma, ya ce mu shimfiɗa ma iyayenmu fuka-fukai na rahama. Kuma kowa ya san mutum bai da fuffuke. To wannan abin shine kaɗan daga cikin abin da ake majazi da haƙiƙi a balaga. Idan aka ce haƙiƙi shine abin da tabbas gashi, shi ko majazi kamar gashi nan kamar bashi. To ita duniyan nan kamar majazi ce, lahira ita ce haƙiƙi. To shine malai yake cewa wahal tumhal haqiqatu bil majazi, shin yanzu za a goge haƙiƙa da majazi? Zai yiwu? Bai yiwuwa. Wala taghtarra fi dunya bi farhin, kada ka ruɗu da farin cikin da ka samu na duniya. Yanzu duniya kana ganin ta ma daɗi, tana ma walwala, ka ruɗu da wannan farin cikin da kake samu. Wala tafrija ghairal ijtiyazi, babu wani ragowar farin ciki in ba tsallakewa kai ba, in dai ba sha kai ba, kaga cewa ka tsallake siraɗi, ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce yau aljanna zaka. Kamar yadda wani mai hikima ke cewa ahzanu qalbi la tazul hatta ubashshira bil qabul wa ara kitabiya bil yamin wa taqirru ayni bir rasul. Yace farin cikin bakin cikin zuciya bai taɓa gogewa hatta ubashshira bil qabul, har sai an mun bishara da karɓi littafinka da hannun dama. Wa akhudhu al kitaba bil yamin, ya ce in riƙi littafi na da hannun dama. Wa taqarru aini bir rasul, ido na yi sanyi da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wala tafrija ghairul ijtiyazi, babu wani farin ciki in dai ba wai ka tsallake ba, babu wani kwanciyar hankali. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.